As-salisatu, mas'ala ta uku, anna man ata'a rasula, wanda ya bi manzon Allah, wa wahhada Allah, kuma ya kaɗaita Allah, la yajuzu lahu, ba kuma ya wajabta a kansa, bai kamata a gare shi ba, muwalatu man haddallaha wa rasulahu, ya nuna soyayyarsa da goyon baya ga waɗanda suka saba wa Allah da manzansa, walau kana aqraba qaribin, ko da waɗanda suka saba wa Allah da manzan nan nasa makusantansa ne sosai. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalilin faɗin Allah maɗaukakin sarki:
La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizbullahi humul muflihun.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa la tajidu qauman, ba za ka taɓa samun wasu mutane ba, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, yuwaduna man hadda Allah wa rasula, suna nuna soyayya ga goyon baya ga waɗanda suka saba wa Allah subhanahu wata'ala da manzansa, walau kanu aba'ahum, waɗannan waɗanda suka saba wa Allah da manzan nasa ko da iyayensu ne, au abna'ahum, ko ƴan uwansu, ko au abna'ahum, ko ƴaƴansu, au ikhwanahum, ko ƴan uwansu shaƙiƙai kenan waɗanda suke li'abbai, li'abbi ko li'ummi da su, au ashiratuhum, ko danginsu, ƙabilarsu. Ba za su taɓa nuna musu soyayya da goyon baya akan saɓon Allah da manzansa ba. Waɗannan kaga su ne waɗanda suka kowa kusanci da kai. Ula'ika, masu irin waɗannan siffofin, kataba fi qulubihimul iman, Allah subhanahu wata'ala ya rubuta imani a zukatansu, ma'ana ya tabbatar da imani a zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma ya karfafe su da ruhi daga gare sa. Wa yudkhiluhum, da sannu Allah subhanahu wata'ala zai shigar da su jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljanna wacce ƙoramai ke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, za su shiga, in suka shiga ba za su fita ba, a ciki za su dawwama. Radiyallahu anhum wa radu an, Allah subhanahu wata'ala ya yarda da su, su ma kuma sun yarda da Allah. Ula'ika hizbullah, waɗannan su ne rundunar Allah, su ne sojojin Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun. Allah subhanahu wata'ala ya ce rundunar Allah su ne masu cin nasara.